Ai ka gode wa Allah. Wallahi dan ma Allah ya rufa maka asiri. Saboda ko ba dan Allah ba, matan nan na yanzu idan suka kana da rufin asirinka, to ko dan dan abin da suke karɓa hannun ka sa zauna.
To Malam Sa'idu. Kaga wannan rufin asirin da kake ta magana akai? Wallahi ba a gaban matata yake ba. Ina shan wahala a gurin wannan matar. Wato baƙin cikin da nake fuskanta da safe daban, da rana daban, na yamma daban, na dare daban. In har zan shiga gidana sai na dinga karanta la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ban taɓa ganin ƙalatacciyar mata irin matata ba.
La haula kamar da shiga gidan zu.
Na rantse da Allah da Annabi. Kaga na farko dai ga ƙazantar bala'i. Ga cin bashi kullum sai na shiga rigimarta. Ga rigima da makota. A ce ni ne kullum cikin sulhu. Yanzu an koma fa ana gani na fito da unguwa za ka ji ana mijinta can, ga mijinta can. Fi sabilillahi. Na rantse da Allah na rasa yadda zan sa kaina. Ni dai in dai jarabawa ce, to Allah ya haɗa ni da jarabawan matata.
Alhaji Rabiu. Wato Allah subhanahu wata'ala da ya halicce mu. Kaga ya bar mumini haka salin alin ba tare da na jarabtarsa ba? Hakan fa baya yiwuwa. Abu ne wanda za ga wani a jarabce ka da matsalar makwabci, wani a kasuwa za a jarabce ka, wani a 'ya'ya, wani a iyaye, wani a danginka, wani ma matarsa. To kai kaga abin da ya ke jarabta a wajenka mata ce. Wannan matar taka sai dai ka yi haƙuri kawai.
Fakat ka san abin da 'yan garin nan suke cewa kana ruwa? To ni ne a ruwa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
A'a. Wa alaikum assalam. Dama ke ce?
Ni ce.
Zo ki zauna.
Yaya ina kwana?
Lafiya ƙalau. Ya su mama?
Lafiyan su ƙalau. Ya na ga ranki kaman a ɓace.
Wallahi na yi tunanin wannan mutumin ne ya shigo. Wai a ce mutum ai ta faman kiran wayarsa ba zai ɗaga ba? Tun ɗazu nake ta faman zaman jiran shi a nan gurin. Tun ɗazu kuma ya san fita zan yi. Gashi na har kwalle ta neman gogewa take.
Wa kenan?
Wa zan tambaya in zan fita banda mijina? Alhaji Rabi nake nufi.
Mijin naki kike gaya wa haka?
Ke ki ji ni da yarinya. Ke za ki koya min yadda zan yi zaman aure? To wai mami ma ya kawo ki nan gida ne, me ya kawo ki?
Zuwa nai in gaishe ki in ji ya kike.
To lafiya ta kalau. Na gode, tashi ki tafi, nima unguwa zan zo in fita yanzu.
Allah baki haƙuri.
Amin.
Na tafi.
Ki gaida sama. Yarinya mai tsitsi wani wani. Ni za ki koya zaman aure?
Salamu alaikum.
Aminu alaikum
salam.
Ina wunin ku?
Lafiya kalau Zara'u.
Ina gajiya.
Yaya jikin baba mai kokon?
Da sauƙi.
To, da Allah da Annabi kice ine mata sannu.
To insha Allah za ta ji.
Kwana biyu ban samu dama na shiga ba, amma in Allah yadda ina nan zan zo in sake duba ta.
Ashe baba aikin ido aka yi masa.
Wallahi baba ba. Wallahi hakiya ce ta dan fito masa, amma dai da yana haka. Amma an yi aiki an yi nasara, ya samu lafiya.
To Allah ya bashi lafiya.
Amin ya Allah, nagode. Madalla. Kya gaida mun baba. In Allah da ni ma zan shigo dai in sake duba ta.
To za su ci sai an jima.
Sai an jima. Sarki Zara'u.
Me ya faru da ita?
Wannan ai wannan yarinya da kake gani abin tausayi ce.
Allah sarki.
Wallahi wannan yarinya da kake ganin ta, kwanan nan mahaifinta ya faɗi ya rasu. Cikin irin jarabtar da Allah yake zancen fa jarrabawa muke yanzu. To wannan tana ɗaya daga cikin wanda Allah yake jarabta. Kwanan nan mahaifinta ya rasu.
Allah sarki, Allah ya ji kansa. Waye mahaifinta?
Malam Umar ba, marigayi Malam Umar magini. Wani dattijo da aka yi nan magini a nan baya.
To. Oh. Allah sarki, ko malam mai barkwanci.
Shi kenan kuwa.
Wayyo. Muka haɗu da shi ya ce da ni, malam ina ka baro hular taka? Na ce tana gida. Ya ce a'a, ko dai ka je ka sha fura ne ka manta kai santi. Allah ya ji kansa. Allahu akbar. Yarsa ce.
Wannan yarinya da kake ganin ta, Wato jarabtar da ta fuskanta ta an ka tun kan mahaifin ya rasu aka yi mata aure, da aka yi mata aure ba a je ko ina ba daji ya kama mijin nata. Aka yi ta magani, aka yi ta magani, ƙarshe dai wannan ciwo sai da ya kai mijinta lahira. To aka dawo daga baya Allah ya sake bata wani mijin, ta sami yaro ɗan bana bakwai injiniya da ɗan rufin asirinsa, watan su biyu rak ya sheƙa lahira.
Wayyo Allah, wayyo Allah.
Ka san matsalar mutanenmu yanzu, ita wannan yarinya duk inda ta bi an rasa wanda zai sake cewa yana santa, saboda an canfa ta, tsoro ake kada mutum ya aure ta shi ma ya tafi lahira.
A kuma ka san mu ai, ka san mutanenmu. Yanzu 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 ka ji an canfa maka abu.
Eh, shine matsalar mu gaskiya kam. Wallahi to ka gani in ba dan kar in ma karambani ba, Alhaji Rabiu, ga jihadi fa da mun daure an yi shi. Tunda Allah ya baka kana da rufin asiri, da wannan yawan zuwa haɗejan da muke zuwa mun kasa fahimtar yarinyar nan. Da kawai nan ma ka dawo, a to da arziki a garin wasu ai ƙara a garin ku.
Aka ce ma a garin naku gara a gidanku.
Shi kuma wannan bari in ci gaba da kiran shi mu gani. Hello? Hello? Wai ni kam dan Allah dan Annaba a ina ka zauna ne? Ina ta faman kiran waya ka tun ɗazu amma ka ki ɗaga min waya. Kana can kana ta faman zuba ya 'ya'yan kanya. Ni ka zo to jiran ka nake yi. Inda ake neman ka ba nan kake zuwa sai inda ba a neman ka.
Salamu alaikum. Bismillah. To, baiwar Allah, na shigo cikin gidan nan, na yi sallama, baki amsa min ba. Na zo, na zauna, ko sannu da zuwa, baki ce min ba. Wai me yake faruwa ne? Wai ni me yasa kike min haka ne?
Wai me yasa ba zan yi maka haka ba?
To, amma dai ko ba komai dai mijinka ya shigo cikin gida, ka san da cewar wani ɗan adam ya shigo cikin gidanka, ko kulawa ka bashi ko ta yaya ne.
Barazanar banza. Tun yaushe nake ta faman kiran wayarka, ka ki picking call ɗina. Tun ɗazu nake kuma ka san zan fita. Kawai ka zo ka wulakantar da ni a nan gurin. Sai yanzu ka shigo ka ce min wani wai kai sallama ban ansa ba. Inda matan bariki ne ai da tuni suna kiran ka zaka amsa wayanka. Amma ni tun ɗazu nake ta faman kiran ka zan fita anguwa ma waya daga wayan na ma ya gagara.
To wai shin kin tambaye ni kin ji dalilin da ya sa ban ɗauki wayarki ba? Ko kuma a'a kawai dama so kike yi ki fake ki gaggaya min magana?
Na iya kuma na saba.
Amma ni ban taɓa ganin irin wannan ba a rayuwa. A ce mutum ya zo cikin gidansa, sallama ba za a amsa masa ba. Ya zo ya zauna babu sannu da zuwa, hasali abinci ma ba za a iya kawowa a ce da shi gashi ba.
Abinci? Abinci kake magana in kawo maka abinci? Ok, ga baiwa ka auro ka zo ka aje a cikin gida. Ko da yaushe in tabar dafa maka abinci ko kana ci. To yau ban ga damar dafawa ba, ban ma yi ba. In za ka iya jira na a nan ka jira ni in je ciki in je in dafa in kawo maka, in kuma ba za ka iya jira ba, kai ka sani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ni ma ga gidan. Na fita.
Karimatu, wannan wani irin sabon salo ne kuma gemu ka faɗa?
Au, haka ma fara fitar da salon Atisayen magana da zaka faɗa mata tun kafin ka je? Ni ko ka bar ni tsaye da ludayin miya a hannu.
Kai. Mata kenan. To yanzu Karimatu, in banda abinki, to kin ga abin fa da kike tunani fa ba fa haka abin yake ba. Ina ni ina wannan lamari.
Amma ka sani cewa zancen duniya baya ɓuya. Ballantana har ƙofar gida? Ai ni wallahi abin ne ma yake ban mamaki. Ba irin ka ya kamata a ce ane wa bimbinin nan ba. Ko da yake ai kallon kitse take wa rogo.
To yanzu banda abin Karima, Allah na tuba, ina ni ina kallon wata, ina ni ina tunanin wata. Me na nema a wajen ki na rasa? Wannan ludayin miyar ma aiki gode wa Allah da Allah ya sa ko babu komai gashi dai a hannunki kuma yana miki amfani. Kuma ma duk saurara ki ji. Wai Karima, in ce dai ƙwariya ta gari tana ba tana ragaya ba?
Ƙwarai kuwa.
Ah, to ki kwantar da hankalinki.
Tabbas, amma kuma a yi dai mu gani, a juri zuwa rafi. Ni dai na rantse da Allah ina nan dam in gaya maka.
Sai na dawo dai.
Wallahi tafiya yayi.
Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai lafiya dai ko?
Malam Sa'idu, abin fa ya ci tara. Na gaya maka irin gashin kuma da nake fuskanta nake tara a gidana, abin yayi yawa wallahi.
Ba dai halin ta sake yi ba.
Yanzu fa da na shiga cikin gidan, in kaga irin da rashin mutuncin da ta tare ni, na rantse da Allah da Annabi gaba ɗaya gidan nan yayi min zafi.
Kai. Ai shi yasa Hausawa suka ce mai hali baya fasa halinsa. Yanzu ita tsakani da Allah haka za a yi ta tafiya akan wannan tsari?
In banda na kai zuciyata nesa, da tuni yanzu ko dai tana asibiti ko kuma tana gidan mai jinda.
Subhanallah. Ai ko ƙarar da baka yi wannan ɗanyen hukuncin ba. Abin da nake so da kai kullum dai ina da gaya ma ka yi haƙuri. Yanzu da wata dabarar dai za mu sake nema, mu nemi wata mafitar kuma.
Haba. To wace hanya kuma? Ai kawai tunda har mun gano mafita kafin ma in fita, Allah ne yake son mu da rahama, shine ya haska mana. Wallahi tunda har mun gano mafita, kawai mai aiki akai. Ka ce yarinyar nan mai tarbiya ce kuma na gani da idona. To kawai a fara nema. Ai a da ne nake jin ɗan shakka shakkar na yi, amma wallahi kaga yanzu na yi bindiga na ƙone. Wallahi ko me zai faru ya faru.
To, ita dai Zara'u kowa a garin nan yabanta yake. Kowa a unguwan nan yana yabanta. Saboda haka ni ina ganin tunda kaga babu kwanciyar hankali a gidanka, anya kana ganin harkar nan ba haƙuri za mu yi ba?
A'a, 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 gaskiya fi sabilillahi ni fa.
Ni ma fa kaina fa akan wannan harkar taka fa a gida wallahi ina cikin tashin hankali.
Na ji, to ai kai ma sauƙi ne a gidan nakan tunda zargi ake kai da itin Zara'un, to sai ka tabbatar mata cewar ni ne. Wallahi na fito gaba ɗaya ta bature all out.
Eh to kuma gaskiya ne. To kaga ka bari za mu san yadda za mu yi.
Haba, Allah ya haɗa ni da jarababbiya. Allah ya haɗa ni da jarababbiya.
Kaga kwantar da hankalinka, tuƙa mu je.
Hai!
Mu je wajen Garba.